الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a yau ranar Lahadi, 2 ga watan Almuharram na shekara ta 1444 daga hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 31 ga watan su Malam Zaharuddin masu ɗauka albashi, a wata na bakwai a cikin shekara ta 2000 da ainihin 22, idan labarin ya inganta, na haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A yau muke dawowa hutu daga tafiya sallah da aka yi, babban sallah, da muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ibadoji da a gabatar Allah ya karɓa mana. Muna roƙon Allah ya sa mun dawo a sa'a, Allah ya datar da mu da zukatanmu da harsunanmu da gaɓoɓinmu wajen faɗan daidai da aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana alkhairi a cikin wannan dawowa tamu baki ɗaya. Wannan majalisi ne da muke gabatar da darasi duk sati, musamman a cikin wannan littafi mai albarka irin yau, littafin Iyyakum wa muhdathatil umur, risalatun ila kulli muslimin, i'dad Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, madiru markazu Amir Ibn Jarrah da ke cikin garin Gusau a cikin jihar Zamfara. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam nisan kwana, ya ƙara masa ikhlasi a cikin ayyukansa da rubuce-rubucensa. Babu shakka, a al'adar wannan majalisi namu, idan mun dawo hutu, kafin tsunduma cikin karatu kai tsaye, mukan wato ainihin farawa da ƙwarya-ƙwaryar goron sallah tukuna, wata faɗakarwa da za ta amfane mu a cikin rayuwarmu da addininmu, ya zama an buɗe majalisin. Idan kuma Allah ya ƙaddari kai mu kaiwa sati mai zuwa, to sai ya zama mun shiga darasi gadan-gadan. Wannan ita ce al'adar mu a wannan majalisi. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala idatar da mu. Idan masu biyar mu da sauraron mu ba su manta ba, bayan ƙaramar sallah da mu dawo hutu, mun yi goron sallah ne na ba wa 'yan uwa shawara ko kuma 'yan uwanmu shawara ko kawunanmu akan waye kamata mu zaɓa a daidai lokacin guguwar primary election kenan, bayan kowane 'yan takara na kowane fati Sun san matsayinsu, waɗanda su samu nasara sun sani, waɗanda kuma suka faɗi sun sani. Sai mu shiga kai tsaye, dubi da zarfu zaman da zarfu makan, tattaunawa akan ba ma al'ummar mu shawarwari, waɗanda suke sauraron mu kuma suke biyar umarninmu, akan wane ne haƙiƙanin wanda ya kamata mu zaɓa tsakanin waɗannan 'yan takarkari da aka tsayar a wato ainihin fati daban-daban, fatin APC da na PDP da kuma na wato ainihin NNPP da sauransu. Sai muka kawo wasu maganganu a cikin fiqihu siyasati islamiyya na Muhammad Abdullahi Mahmud, wanda ya kawo wato ainihin shuruɗul imara, qualities da ya kamata shugaba ya cika. To a ciki dai muka yi karatu wanda guda ɗaya muka yi, amma ya zagaye Najeriya baki ɗaya, wanda ya tada ƙura ƙwarai akan shugabancin da kuma wanda ya kamata a zaɓa. Mun riga mun kai matsaya a wannan lokaci, kuma mun karanta a cikin littafi, kowa ya gani. A musulunci dai ba a zaɓen shugaba mara lafiya, ba a zaɓen shugaba mara lafiya. Ba san kuka gane ba. Ana zaɓen shugaba ne lafiyayye, sai a kuma mayar da al'amari hannun Allah. Amma tun farko ku je ku zaɓo ma kanku shugaba mara lafiya, kuma magana ku zo ku ce ku biyo baya da addu'a, to ba kuma ɗau mataki ba. Domin akwai abin da ake ce mai al'akhdhu bil asbab ko al'akhdhu bis sabab, riko da dalili. Sai ka yi riko da sababi tukuna, sannan sai ka yi hope, ka roƙi Allah abin da kake so ka roƙa. Amma ba za ka yi kwance ba ka ce kana son ka samu kuɗi baka fita kasuwa ba. Ba za ka yi kwance ba kana son wato ainihin a ka samu lafiya baka sha magani ba. Ba za ka yi kwance ba ka ce mene? Baka je makaranta ba ka ce kana son ka samu ilimi. Ba za ka yi kwance ba ka ce kana son ka samu ɗa kuma baka yi aure ba. Wannan dakta ya kawo wannan idea, ko ba haka ba ne? Dole idan kana son ɗa sai ka tashi ka wato ainihin nemi mai, sai ka tashi ka nemi ainihin ilimi tukuna, ka nemi wato ainihin sabab. Don haka idan kana son ɗa, aure shine sababi. Idan kai sai ka roƙi Allah ya baka wa ɗa na ƙwarai. Idan kana son kuɗi, fita na kasuwa shine mai sababi. Sai ka fita kasuwa ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baka wa arziki. Haka idan kana son lafiya, sai ka sha magani, sai kuma ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya baka wa, ya baka lafiya. To don haka idan kuna son shugabanni, ko kuna son a gyara muku ƙasa, ko kuna son ƙasar ku ta gyaru, ta samu lafiya, ta samu aminci, sai ku zaɓi shugabanni masu adalci, ku zaɓi shugabanni masu lafiya, ku zaɓi shugabanni waɗanda ake kyautata musu zaton cewa ba su da ƙabilanci, ba su da wariya, ba su da ainihin son ɓangarensu. Wannan kenan. To wannan talhisi ne na abin da ya faru a baya wanda muka gabatar, wanda abin da ya faru ya faru. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wanda ƴan uwa da yawa sun tsorata sosai. Ban san adadin mutanen da suka kira ni ta waya ba, suna ba da haƙuri cewa a ɗan riƙa sassautawa, a riƙa taka giyan nan ko da ɗaya zuwa biyu, ba sai an kai huɗu ba. Wani suna jin tsoron wani abu zai iya faruwa. Babu abin da zai faru. Yawwa, ba abin da zai faru. Akwai wata baiwar Allah har gida ta kira ni kamar ta kuka, wai ta ji an ce ina ta maganganu kan 'yan siyasa, ba wanda zai gaya min in ji kaza kaza. Shine ta kira ni ta min nasihohi da Allah ta yi min faɗa, ya kamata a ɗan riƙa sassautawa. Na ce mata ki kwantar da hankalinki, kuma na gode da soyayyar da ki nuna, amma babu abin da zai faru. Eh, ai dama duk wanda ya sai ruwa, ya sai kwando, ya san zai zubar da wa, ya san zai zubar da ruwa. Da haka su waɗanda muke maganar dan su, wallahi sun san dole za a yi maganar, kuma sun san cewa dama abin da suka ɗauko abu ne da dole sai an ƙalubalance su. Don haka babu wani abu da muke faɗa wanda ba haka yake ba. An gane ko? Kuma qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin ko mu'minun.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. To yau ma irin wancan ne fa jama'a, sai dai abin da Allah yi. Da haka za mu tattauna akan muhimmancin da siyasa take da shi a yau. Shine tattaunawar mu. Muhimmancin da zaɓe ko kuma shugabanci yake da shi, musamman a yau. In na ce a yau, ina nufin a duniyar yau a Najeriya. Don haka shugabanci dama wani abu ne da a musulunce babu yadda za a yi mutum biyu zuwa uku, adadin da suka yi mutum uku, su yi wato ainihin tafiya ba tare da jagoranci ko shugabanci ba. Don haka shugabanci, wanda ita kanta siyasan nan da ta zama wato ainihin abin tattaunawa a duniyance a yau, wanda idan da yawa wasu daga cikin 'yan duniya ko 'yan siyasan suka ji irinmu muna magana akan siyasa, sai su riƙa mamakin me ya kai bakunanmu, me ya kai kunnuwanmu, me ya kai harsunanmu magana akan tattaunawa akan siyasa. Abin da suka jahilta da yawansu, sun jahilci sanin cewa ita karan kanta fa kalmar siyasar fa ba baturiya ba ce. Kalmar siyasar kalma ce balarabiya, balarabiyar kalma ce, kalma ce musulma, ba kalma ba ce ba yahudiya. Da haka kai tsaye tana da alaƙa da musulunci, tana da alaƙa da musulmai. Sai dai kawai tana iya caccanzawa bisa dubi da lokaci ko kuma wato ainihin zamani, amma kalma ce daga sasa ya susu siyasatan. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila annabawa ne su kasance suna siyasantar su, bi ma'ana suna jagorantar su, bi ma'ana suna shugabantar su. Da haka kalmar siyasa tana nufin shugabanci, tana nufin jagoranci, tana nufin wato ainihin mulki. Da haka banu Isra'ila su kasance ƙarƙashin jagoranci na annabawa, ƙarƙashin jagoranci na wato ainihin manzannin Allah alaihi musallatu wassalam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisin. Da haka siyasar kai tsaye tana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan addinin namu na musulunci. Sai dai kalmar siyasar yana nufin shugabanci. To da yawa yakan canza zuwa ga zamani ko lokaci ko yanayi ko kuma al'umma ko wani yanki. Shi yasa wani gurin ana kiran shi siyasa, a wani gurin a ce riyasa, a wani gurin a kira shi khilafa, a wani gurin ana kiran shi almulku, wani gurin a kira shi imama, wani gurin a kira shi imara, aw ayi shay'in akhar, kullun siwa'a fa hiya siyasatu allati la budda minha. Duk yadda a kira shugabanci ko jagoranci, ana nufin dai siyasa ne, ana nufin wato ainihin siyasa, domin labudda minha, babu makawa sai an samu jagoranci cikin al'umma, ko dai a samu jagorancin bisa bayyanarwa ƙarara, ko kuma in ma ba ku yadda ba, sai dai wani ya jagorance ku, ko da shedan ne. Amma dai babu yadda al'umma za ta zauna a cikinta babu jagoranci ko kuma babu shugabanci. Shi yasa a kira shi, ko dai a kira shi siyasar, ko kuma a kira shi kalifanci irin wanda manzo Allah ya yi da kuma wanda ya mutu ya bari, ko kuma a kira shi mulki irin wanda sarakuna ke yi, an gane ko, duka sunan shi shugabanci, ko kuma a kira shi imama irin wanda limamai da malamai suke jagorantar al'umma da kwamitoci daban-daban da kuma ƙungiyoyi, ko kuma a kira shi imara, ko kuma dai a kira shi wani abu na daban dubi da yanayin al'ummar ko yanayin zamanin ko kuma yanayin guri. Da haka najibu nuhibbu aw nakrahu la mahalata ay yajri nufuzul umuri bainan nasi ala jihadin siyada. Da haka wannan shugabancin, ko dai muna son shi ko muna ƙinsa, ya zama wajibi a samu wani tsari ko wani shugabanci wanda al'umma za ta gudana a kai. Ko dai ya zama shugabancin mutanen suna son wannan shugabancin, ko kuma ya zama suna ƙin shi, amma dole suna tafiya ƙarƙashin sa. Yanzu kamar wannan shugabancin na siyasa ta dimokuraɗiyya, kaga ai ba ma son shi, kowa ya ji da kyau, ba ma son shi kuma ba ma ƙaunarsa.
Ya zama mana dole ne, ba yadda muka iya. Muna ƙarƙashin shi ne a matsayin wa? A matsayin tilas. Amma wallahi tallahi, kowa ya ji da kyau, bai mana ba. Tsarin Ƙur'ani da sunna shi muke so. Amma babu yadda za mu yi a yau a wannan zamani mu yi mu jagoranci na Alƙur'ani da sunna a yanzu, ba mu san nan gaba ba. In Allah ya ba mu dama da iko, za mu kafa gwamnati da yardar Allah subhanahu wataala. Amma a yanzu ba mu da dama. Waɗannan tsari na demokuraɗiyya na kafirci na kafiran yamma masu jajayen kunnuwa, dole shi muke bi. Kaga muna bin wannan shugabancin ne a matsayin wa? A matsayin tilas, ko a matsayin muna bin shi a matsayin abin kyamata, ba wai don muna son shi ba, saboda ba yadda dai za a yi mu zauna babu jagoranci. Wannan yasa ya zama wajibi, kaga dole muna tura wakilanmu don su wakilce mu, su wakilci addininmu, su wakilci yankinmu, su wakilci ɓangarenmu, saboda idan ba mu shiga ba, dole ne za a yi shugabanci kuma dole za a yi siyasar. To tunda babu namu, to kuma za a zalunce mu ko kuma ma a mayar da mu bayi waɗanda ba 'yan ƙasa ba. To shi yasa ya zama wajibi mu samu wakilci a local government, mu samu wakilci a state government, mu samu wakilci a wato ainihin federal government. A kowane mataki a samu musulmi, musulmin kuma da yake yadda cewa yana wakiltar musulmai, kuma yana wakiltar 'yan uwansa, kuma yana wakiltar ɓangarensa. Za mu zo nan gaba kaɗan za mu yi magana akan da yawa daga cikin waɗannan 'yan siyasan da da yawansu su ba su yadda suna wakiltar musulunci ba, ba kuma su yadda suna wakiltar ɓangarensu ba. Kawai su ma kamar arnan ne, suna yi ne kawai babu manufa, ko kuma suna yi ne kawai don kare ƙudurinsu na kafircin da suke akai. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Za mu yi magana akan su gaba kaɗan insha Allah. Malam sai ya ce, yana daga cikin wato ainihin abin da ya ambata wanda zaka gane dole zama sai da shugabanci, sai da siyasa a tsakaninmu. Hadisi nan shahararre, hadisi fitacce, hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim, wanda dukkan mai sauraron karatu zai wahala ya ce bai taɓa jin wannan hadisi ba. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Annabi ya ce, "Fal imamu alladhi 'ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, wal waladu ra'in fi mali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal abdu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ce dukkaninku masu abin tambaya ne. Kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, bi ma'ana shugabanni ne, dukkaninku jagorori ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkaninku za a tambaye ku akan wannan kiwo da shugabanci da jagorancin da aka baku. Annabi sai ya fara lissafowa, sai annabi ce fal imam, liman, jagora, shugaba, allazi alan nasi, wanda yake akan mutane, ra'in, abin kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi akan wannan kiwon da a bashi. Wal mar'a, mace ma, ra'iyatun, mai kiwo ce, fi baiti zawjiha, a cikin gidan mijinta, wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan kiwon da abata na kulawa da gidan mijinta. Wal waladu ra'in, da shi ma wato ainihin shugaba ne, fi mali abihi, a cikin dukiyar mahaifinsa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi game da wannan kulawa da abashi ta dukiyar mahaifinsa. Wal abdu ra'in, bawa makiyayi ne, jagora ne, fi mali sayyidihi, a dukiyar shugabansa, mai gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne akan wannan kiwon da aka bashi. Annabi sai ya ce ala, ku saurara, fa kullukum, dukkaninku, ra'in, makiyaya ne jama'a. Dukkaninku ra'in, annabi ya ce shugabanni ne. Fa kullukum ra'in, dukkaninku jagorori ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, annabi ya ce kuma dukkanku za a tambaye ku akan kiwon da aka baku. Don haka shugaban ƙasa za a tambaye shi akan kiwon al'ummar ƙasa da a bashi. Shi yasa za ka ga akwai abin takaici, akwai abin da na sani, akwai abin ka ɗora hannu a ka ka ce wayyo Allah na, a ce ga shugaba da yake jagorantar al'umma Yake tafiya da kusan state guda 36, amma abubuwa da yawa suna faruwa ma bai san da su ba. Kwanan nan abin da ya faru na 'yan uwa da aka kama na filin jirgi, wanda sun haura kwana 100 a hannun waɗannan 'yan ta'adda a nan dajin Kaduna. Amma kwanan nan ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya, gwamnan jihar Kaduna, da ya je ya tattauna da shugaban ƙasa akan wannan matsala ta waɗannan mutanen, ya ce wai shi bai ma san da ita ba. Kaga wannan ya nuna kiwon da aka bashi, wallahi ba ma shi ba ne a gaban shi. Wai bai ma san da maganar ba kwata-kwata. Wannan maganar gata nan a media, kowa ya gani. Abin da shi gwamnan jihar Kaduna ya faɗa kenan. Yayi magana da shugaban ƙasa, ce bai ma sani ba, shi bai ma san akwai wasu mutane a hannunsu ba. A samu wani sakarai wawa mai magana da yawun wai shugaban ƙasa, shi kuma ya fito ya ce wai wannan abin da ake yaɗawa ma wai farfaganda ne, wai ƙarya ne. Wai waɗannan su ne shugabannin da Allah ya ce, Annabi ya ce nauyin al'umma yana kansu, kuma dole za a tambaye su a kai. A kama bayin Allah sama da kwana 100 hannun 'yan ta'adda, kowa ya tabbatar da wannan bidiyo, amma ka fito ka ce wai farfaganda ce, wai ƙarya ne ake yaɗawa. Kuma wai shi shugaba ne a haka, har magana yake da yawun shugaban ƙasa. Allah shi kiyaye. Ka gani? Annabi ya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan kenan. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Shi kadai ya isa ya nuna mana muhimmancin da shugabanci yake da shi. Ashe in ma baka yadda ka fita kayi siyasa ko kayi zaɓe ba, dole dai a jagorance ka, kuma dole a mulke ka, kuma dole ka zama ƙarƙashin wani. Ba haka ba ne? Wani hadisi, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa idza kharaja salasatun fi safarin fayu'ammiru ahaduhum. Annabi ce idan mutum uku za su yi tafiya, to wajibi ne su jagorantar da ɗaya daga cikinsu. Annabi bai yadda ba, a musulunci ba a yadda mutum uku su yi fita su yi tafiya ba face sai sun jagorantar da ɗaya a cikinsu ya zama shine shugaban tafiya. Ba a tafiya babu jagoranci, ba a tafiya babu shugabanci. Wajibi ne a samu shugaba a adadin mutanen da suka kai uku, balantane al'ummar da suke sun haura haka. In har mutum uku Annabi zai yi umarni da su jagorantar da shugaba a cikinsu, ina ga maganar kuma ƙasa ga baki ɗaya, ko jiha su kutum da guda, ko local government, ko kuma ward, ko gunduma, ko wani a makamancin wannan? Ashe shine aula, shi yafi zama wajibi da mu fitar da jagoranci ko kuma shugabanci wanda zai jagoranci al'umma baki ɗaya. To ya ku jama'a, wannan hadisi yana nuni zuwa ga wajibi ne al'umma su zaɓi wanda zai jagorance su daga lokacin da suka yi adadin mutum uku ma, balantane kuma sun haura haka. To ashe shi ma wannan hadisi ne da Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda. A wani hadisi da ya fi wannan zafi, Annabi cewa ila yahillu li salasatin, baya halatta ga wasu mutane uku, yakununa bi filatin min al-ardi, da su kasance a wani falalan daji ko a falalan ƙasa, suna tafiya ko za su yi tafiya a dokar daji, illa amaru alaihim ahaduhum, face sai sun jagorantar da ɗaya daga cikinsu ya zama shugaban tafiya. Annabi ce bai halatta ba mutum uku su yi tafiya a cikin dokar jeji, ba wai a cikin gari ba ma, a daji inda ba a tunanin ma wani abu, balantane cikin gari inda gidajensu yake da al'ummarsu. Annabi ce to bai halatta musu ba su yi tafiya a cikin dokar jeji face sai sun shugabantar da ɗaya daga cikinsu. Idan tafiya mutane su uku sai sun wajabtar da ɗaya ya zama shugaba a cikinsu, jama'a, zai halatta mutum na gari ya zauna ba tare da ya zaɓi shugaban da zai zauna ba? Ba zai yiwu. Zai halatta kana cikin gari a ce ba za ka zaɓi shugabanka ba a local government ko a state government ko a federal? Zai yiwu? In har shugabanci wajibin shi ya kai mutum uku a daji, Annabi ce sai sun fitar da shugaba, zai yiwu mu zauna a cikin gari kuma babu shugabanci? Wato abin da yasa na ɗauko wannan karatun, jama'a, Yanzu fa halin da ake ciki, saboda barnar da muke ciki da halin da al'umma take ciki akan wannan shugabancin da ke muke kai yanzu, ta kai fa majoritin mutane yanzu fa ba wai maganar ma zaɓe ba ne kowa za a zaɓa. Majoritin mutane fa ana fama da su su yadda ma su zo su yi zaɓen ne. Ko ba gaskiya ba ne? Majoritin mutane, ni ban san adadin mutanen ma da na tattauna da su ba, waɗanda nake fama da su ma yadda za su zo su yi zaɓen. Majoritin mutane dama ba wata gwamnati da suka kyautata ma zato irin wannan. Tun da ake siyasar a Najeriya, ba a taɓa gwamnatin da mutane suka yi mata fatan alkhairi da zaton alkhairi irin wannan ba. Da haka yanzu ƙoƙari ne fa muke yi na mu dawo da ra'ayin mutane su yadda cewa ma su fito su yi zaɓen, su zaɓi ra'ayin nasu, saboda majority sun katse. In har wanda suka taimaka wa da kuɗi, suka taimaka mai da addu'a da alƙunut da ƙarfinsu da lafiyarsu, zai zo a riƙa kama su, su yi kwana da kwanaki a ɗaure, bai ma san suna hannun ɓarayi ba. To ya kake ganin irin wannan gwamnatin kuma ma da ba wannan zata ake sa mata ba? Ba a san adadin matan da suka haihu a gurin naƙuda ba. Ba mu san adadin matan da suka haihu a gurin naƙuda ba akan wannan gwamnati. Amma duba ka gani ƙarshe abin da awaye gari. Da haka majoritin mata fa, idan kana tattaunawa da su, da majoritin mutane sun cire wani hope ɗinsu akan kuma yin zaɓe. To jama'a, muna ba jama'a haƙuri. Wajibi ne, wajibi ne a fito a yi zaɓe. Dole ne a yi haƙuri a kuma fitowa a yi wannan zaɓe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yadda da mutum uku su yi tafiya ba babu shugaba a cikinsu. Annabi bai yadda al'umma ta zauna randomly ba babu shugaba a ciki. Kuma wannan shugaban mu ne za mu zaɓar wa kanmu. Da haka shugaban mu fito mu yi zaɓe ya wannan karon ya zama mana wajibi ne. Wajibi na farko, in waɗannan da muke kyautata ma zato, kamar yadda wani daga cikin malamai, Malam Abubakar Malami, yake faɗa, ba mu da wata hanya da za mu saka musu da abin da suka yi mana irin mu fito mu kada su. Ko akwai? Duk wanda mu san mun kyautata mai zato kuma bai mana komai ba, to ai ba mu da hanyar da yanzu za mu rama. Allah ya sare mun yi mun kuma yi. To tunda muna da ƙuri'ar mu, muna da katin mu, ba mu da wata hanya da za mu rama abin da suka yi mana sama da idan gwamna ne kai, mun zaɓe ka shekara 8 ba kai mana komai ba, to mu yi kira wa al'ummar mu da jama'an mu su zo su wato ainihin kada kai a ƙuri'a. Wannan shine kawai. Mu kawo wani, idan shugaban ƙasa ne, tunda shi ya gama, ko gwamna ne ya gama, to duk wanda suka tsayar da shi, to mu ƙoƙarin kada shi. Ko ba shi ba ne? Ba wani abu da za mu yi mu rama in ba wannan ba. Ba wata hanya da za mu yi mu maganin waɗannan matsalolin wallahi in ba wannan ba. Da haka idan ka koma gefe, kamar ka ba da damar a ci gaba da wannan mulki ne a halin da ake ciki yanzu. Da haka wanda ya koma ya ce ba zai yi ba, ya ba su dama ne su ci gaba da tenuwa ta gaba. Kuna ji fa, cikin 'yan takarkarin nan akwai wanda shi ake so a kawo wannan mara lafiyan. Abin da ya ambata cewa shine zai ɗora akan duk inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya, zai ɗora a kai. Ɗorawa zai yi. Okay, ba ku magana ba, ku ba kwa bibiyan media ko? Ya ce ɗorawa zai yi. Ya ɗau alƙawarin zai ɗora akan inda wannan shugaban ya tsaya. Bi ma'ana zai ɗora akan sakin 'yan kidnapping su ci gaba da abin da suke yi. Abin fa da yake nufi kenan. A kama mutane su shekara 100, su kwana 100, ba a san halin da suke ciki ba, ya ce to zai ɗora akan haka. Tunda ai abin da ya mana kenan mu. An samu man fetur a 100 da wani abu ko 80 da wani abu, ya ce zai ɗora. Yanzu wannan ya kama da shi 185, ya ce to shi kuma zai ɗora akan abin da wannan ya yi. Kenan zai kai shi sama da 200. Kun gane ɗorawan? Abin da yake nufi kenan. Ya ce zai ɗora akan abin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na kashe ilimi. Yau kusan wata 5 ɗaliban jami'a suna gida a zaune. Ana cikin wata na shida. Abin da zai ɗora a kai kenan.
Gashi ana jarabawa ba a gama ba aka ce za a yi.
Yanzu nan da nake karatu nan ina garin Abuja, duk wata makarantar boko fa da take garin Abuja, primary, secondary, an rufe ta.
Ya kamata Ƙwarai, nan take.
To abin da zai zo ya ɗora kenan.
Paper shida, paper ba.
An rufe makarantun gaba ɗaya.
Saboda me? 'Yan kidnapping sun yi barazana, sun aiko da takardu. Da haka ba a da jami'an tsaron da za a iya zuwa a tunkare su ko a kare makarantun a federal government Abuja. Ba hanyar da wai za a yi maganin su, sai dai kawai a bada umarnin a rufe makarantun. Ka duba wannan gazawa fa. A ce wai makarantu a Abuja an rufe su saboda tsoron jami'an kidnapping, saboda tsoron barayi. Ashe kaga kenan ya nuna kidnapping babu jihar da bai tasiri ba, kuma babu jihar da waɗannan ɓarayin ba su fi ƙarfin kowa ba kenan. In har a Abuja sun yi barazanar da an kulle makarantu na gwamnati. Wani ya tambaye ni ce, to makarantun Islamiyu ba? Ce a to makarantun Islamiyu dama ai na ya ku bayi ne, dama na ya ibadiyar ladina amanu ne ai, dama mu ƙarƙashin kariyar Allah muke. Da haka ba mu cikin tsarin su dama a gwamnatance, ba su san da mu ba dama in ba lokacin corona ba. Amma babu wani budget da ake da shi a gwamnatance wa makarantun islamiyya ko makarantun allo ko kuma majalisai na karatu, ba su da shi. Tun daga gwamnati ƙasa gaba ɗaya har zuwa ƙasa ba su da wani tsari a kanmu. Ba a tuna da mu ba dama sai lokacin corona aka ba mu umarni muka garke makarantunmu. Shi sa ba wanda ya sha wahala a duniya lokacin corona irin malamin islamiyya zalla. Ba kasuwa, ba albashi, shiru, ba ka da budget daga gwamnati. Shi sa duk malamin islamiyya zalla wanda kaga bai yi hankali ba a corona, to ina ga ba zai yi ba. To duk an rufe makarantun saboda tsoron barayi. Kwanan nan nan Zuba, shekaran jiya watan ne nan aka kawo mutane hari nan Zuba. Yanzu fa kuna ganin wai barazanan da su fara yi ma suna tunanin haurawa kan su manyan ne. Har ƙarfinsu ya kai haka, har ƙarfinsu ya kai haka malam, ƙarfinsu ya kai su tsallaka manyan, sun fara barazana. Kai daga jin dai an rufe makarantu Abuja ka san akwai matsala. To shi wannan so yake mara lafiya in ya zo ya ɗora akan wannan aikin da ake yi mana. Ni ina ga ko dai baya jin Hausa ne ban sani ba, ko dai bai fahimtar me ya faɗa ne, ko bai san halin da al'ummar mu take ciki bane. Ka zo ka faɗa mana wai zaka ɗora akan wai wannan mulkin da ake kai, wai zaka ɗora. Ina ganin ya kamata da an fassara mai ma'anar abin in bai jin Hausa sosai, tunda ba Bahaushe bane, bai san ma'anar kalmar ba. Amma cikin bala'i da musiba fa ake fa, da ukuba da tashin hankali, ka ce wai za ka ɗora. To wallahi mu kuma za mu kada kai insha Allah. Za mu ga sai dai ka ɗora a gadon matarka, wallahi sai dai ka ɗora daga inda ka tsaya, amma ba dai a mulkin ƙasar nan ba wallahi insha Allah ta'ala. Da haka jama'a yi haƙuri, kira ne muke yi, wajibi ne, ba wai maganar neman ra'ayi bane ko kuma abin nan. Shi yasa annabi kun ga ana yace la yahillu, baya halatta li salasatin, ga mutum uku. Annabi ce bai halatta ba ga mutum uku su yi tafiya ba jagoranci. Da haka dole ne shugabanci a tsakaninmu. Shi yasa wani guri annabi ce fa aujaba sallallahu alaihi wasallam ta'mirul wahid fil ijtima'il qalil. Wajibi ne al'aridu fi safar, wajibi ne a wajabtar da a jagorantar da mutum ɗaya a cikin jama'a, ko da ‘yan kaɗan ne, a lokacin da za su yi tafiya, barantane ana zaune a gida. Da haka shugabanci wajibi ne. Wannan yasa dole muke magana a kai, wannan yasa ya zama wajibi, dole ne a fito a yi magana a kai, saboda al'amari ne da ya zama wajibi. Don haka idan jin zafin abin da ya faru a gwamnatin APC ya sa ka ce ba za ka yi zaɓe ba, muna baka haƙuri ka fito ka kada su. Sai ka fito ka rama. Ba ka da wata hanyar ramawa yanzu, in baka fito yanzu ba kuma sai wata shekara 8. Kuma ko abin da muke sa muke wayar da hankalin mutane, ko ka fito ka yi zaɓen fa, ko baka fito ba za a fito a yi. To me yasa ba za ka fito kai ma a yi da kai ba? Ka fito ka nuna naka kariyar, kuma ka kalli al'ummarka waɗanda su ba za su iya yin zaɓen ba, shekarunsu bai su kai ba, da wasu marasa lafiya, da al'ummar da suke hannun 'yan ta'adda har yanzu su ba su da damar da dama su fito su yi zaɓen.
To ya za mu kawo ƙarshen wannan al'amarin? Shine waɗannan tabbas ya bayyana sun kasa, sun gaza. Duk abin da muke so su yi mana ba wanda suka yi. To ya za mu yi mu rama halin da muke ciki ko abin da suka yi mana? Wallahi shine mu kayar da su. Shi yasa na gaya muku fa, ku duba ku gani, Annabi ya tabbatar da wajabcin wannan shugabancin akan dukkan mutumin da mutanen da suka kai adadi na mutum uku. Amma ku duba ku gani, ina daga cikin rashin iya magana na waɗannan shugabannin. Da yawansu ba su yadda suna yi ba ne don kare al'ummarsu fa, don kare musulunci da musulmansu. To shi yasa mu yanzu za mu yi zaɓe ne, za mu fito mu zaɓi shugaban da zai kare al'ummarmu, ya kuma kare yankinmu, kuma ya wakilce mu. Da haka duk wanda baya kishinmu, ba ma rushe wani fati ko wata jam'iyya, ko ba ma wata jam'iyya campaign. Amma abin da yasa na ce waɗannan sai mun yi ƙoƙari mun rushe su, saboda idan kai gwamna ne a tafiyar wannan tafiyar da ake yi, ya kamata mu san ƙoƙarin da ka yi akan al'ummarka. Yanzu ko mun ce kar a zaɓi kowa APC, ai ka san ba irin su Zulum muke ba, ka san ba da su muke magana ba, ka san da shi da ana 100 za mu ce ya ta yi, ka san ba irin shi muke ba. Ku dai da ku muke, waɗanda da goyon bayan ku ake musulunci abin da ake yi, da goyon bayan ku ake wa al'umma irin abin da ake yi a yau. Sun san kansu, wallahi sun san kansu. Inda irin wannan da ya zo ya ce wai waɗannan mutane ana azabtar da mutane kwana 100 ana hanyar Kaduna, wai ƙarya ce ma ake yaɗawa. Yanzu irin wannan, don Allah, irin wannan kamata yi ko a garinsu ya fito takara, wallahi a kada shi. Wallahi malam bai ma sani ba, wai ƙarya ce, shi bai ma yadda ba. To duk irinsu ne suka kewaye shugaba Muhammadu Buhari. Shi yasa gaba ta gaba da zan yi magana akai, in na tsallaka akan masu maganganu akan malamai. To na farko, a wancan lokaci da mu ba da shawarwari, mun tabbatar cewa ba za mu zaɓuwa ba, wala ba za mu zaɓi mara lafiya ba. Halin da ƙasar mu take ciki malam, yanzu fa na gaya muku ɗazu abin da shi Muhammadu Buhari ya faɗa game da waɗannan mutanen hanyar Kaduna, ya ce wallahi bai sani ba, wai bai ma san suna hannu ba.
Ya zaci an sake su ko yaya ma.
Ni ban san me yake nufi wallahi, bai ma sani ba kwata-kwata.
Kuma aka yi ta magana.
Dalili saboda shi yana can yana harkar shi, an ba shi lokuta na shiga gida da lokuta da iya abin da zai duba don kada ya samu damuwa kan rashin lafiyar shi ya karu. To kuma sai mu ɗauko wanda at right now, yanzu haka shi bai ma da lafiyar.
Ya ma dawo Jamus.
Yanzu haka bai da lafiyar. Gidajen TV da gidajen jarida suna ta son su yi fira da shi. Ana so sai an samu ya samu ƙarfi sosai ta yadda zai iya tsayawa yi minti 30, awa 1 ana mai tambayoyi amsa. Har yanzu bai fira da kowa bai, saboda an zo an sa mai kyamara ya zo yana haka. Kai ka san an samu matsala. Sakatare, kai yadda kake sakataren na a ce ka zo shugaba yana haka, ina aiki zai yi? To a haka za a riƙa rungumar shi. In za a hau jirgi da shi, sai ɗaya ya dama da ya riƙe dama, ɗaya ya riƙe hagu, sannan a hau da shi jirgi, a sauko da shi. A haka za a yawo da shi state 36 a campaign. Muna nan muna jiran lokacin. In zai riƙe tsintsiyar, sai an riƙe hannun shi ya ɗaga da ƙyar. Allah ya kai mu lokacin campaign din, mu ga yadda ma za a yi campaign din. Ai campaign din ma da za a yi, wallahi tallahi shi kanshi alamun faɗuwa ne. Sai sun zagaya za su gane ba za su kai labari ba. Shi yasa ai matsalar da an tattauke tattaunawa, wani an yi Muslim Muslim da su Inyamurai da kafirai suke ta tada hankali akai, an yi Muslim Muslim ticket. Yin Muslim Muslim ticket fa alama ce akan cewa rubabbun musulmai ne aka tsayar, saboda idan nagartaccen musulmi a tsayar, to dole za a samu mai wani kafiri ne mai kyau. To amma tunda an tsayar da wani rubabbe, ba yadda za a yi shi a musulunci shi ya kawo ƙuri'ar musulmai.
Dole sai aka samu wani musulmi, an yadda shi yanzu ba wakilin musulmai bane, wakilin yankinsa ne ko kafirai. To sai dai a samu wani musulmi da ake ganin mai quality ne a raba masa, shi ne za a iya kawo ƙuri'ar, don sun yi ne don su ci zaɓe. In ba wannan maslahar ba, ba yadda za su yi Muslim Muslim. Da haka an tsayar da wani musulmi ne amma ba wakilin musulmai ba. To dole sai an samu wani musulmi da zai wakilci musulmai ba. Abin da yasa suka yi Muslim Muslim kenan, rashin yadda, domin wancan wakilinsu ne, domin matar shi Kirista ce, fasto kuma 'ya'yanta duk Kiristoci ne. Da haka ita yake, 'ya'yanta duk Kiristoci ne, da haka ita yake wakilta. Yana da 'ya'ya musulmai amma ba na wannan matar ba. Yana da 'ya'yan musulmai. Ita wannan fasto yara shi da suke da shi. Ka san mu ba ma kwai sai da zakara. Ai in kai mun kaji mun yi magana, mun san me muka yi, mun gane ko? Da haka yara shi ne yake da ita, kuma dukkan kafirci suke yi. Ka san wani in kai magana akan Atiku Abubakar sai ya ce to ai shi ma yana da mata arniya, da haka ai an yi balance ne. To wannan yana da mata arniya, wannan ma yana da mata arniya. Sai mu ce maka to amma da Atiku Abubakar da yake da mata, yake aure da mata Kirista, da wannan da yake aure da mata Kirista, wanne ne a cikin su ƴaƴan nashi na Kiristar suke musulunci, wanne ne ƴaƴan nashi suke kiristanci? To da wanda yake riƙe da mata Kirista ƴaƴanta Kiristoci, ƴaƴan da ya haifa da ita, da wanda yake riƙe da mata Kirista amma ƴaƴan da ya haifa da ita musulmai, don Allah wanne ne naka? A ka amsa mun, wanne ne naka? Ka gani? Wanne ne kake sa ya wakilce ka? Wanda ya kasa wakiltar kansa, matar shi ta kai rinjaye a kan shi, ya za ka zaɓo shi a matsayin shugaba? Ta yaya? To wani abu malam da Allah ya tashi rufa mana asiri, bayan an yi Muslim Muslim, wanda da shi aso a ci zaɓen, a ce ai an yi Muslim Muslim, tunda duk halin da ake ciki sai mu manta, sai mu ce ai yanzu Muslim Muslim ne aka yi, da haka musulmai ta su fito, yanzu wannan tafiya ta su ce. Malam, shi yasa fa ni babu wanda ya isa hana ni magana akan siyasa. Dakta, ka sani ni fa tun ina gida, tun fa lokacin CPC mai alƙalami, ban san adadin gurin wa'azi nawa aje da ni ba, na ja iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, allazi allama bil qalam. Na ja a fassara aka nuna aka ce APC ake nufi, bayan Allah ba alƙalami yake nufi ba. A juya ayoyin malam, ko kuwa kun manta an yi wannan wa'azin lokacin CPC? Kun manta? To ni na ja baki an fassara ayar. A ja a ce allazi allama bil qalam, a ce maimaita Allah ramma, allazi allama bil qalam, maimaito, ai maimaita. To kuma wai yanzu sai ka ce wai dan me zan yi magana akan siyasa? Kai da ma yanzu kai ka fara harkar, mu tun tuna CPC muka yi mata amfani. Haka za mu je, ba wanda zai biya ku, za ku je don kawai ku yadda ga muna yin yanzu, don ku wayewa da al'umma kai. Iya aiki manufar kenan, don dai a zo a nuna muhimmanci mu yaƙi waccan gwamnati. Haka aje su allazi allama bil qalam ɗin nan duk ai ta canza su malam. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina, haka mai ta jan su. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna? Sai da muka yi waccan gwamnati ƙasa, wannan ta zo ba abin da ta yi mana. To me ta yi? Ba mu ce wai komai muna nufin komai ba, amma a muhim abubuwan da suke the most important su ake magana. Ba yi ba, ba yi ba, musamman abin da zai kai ga na ƙasa na ƙasa. Shi yasa billahi la ilaha illa huwa, har waɗancan malaman da mujajja musu waɗancan ayoyi suka fassara, billahi lazi in baka fito kai magana akan wannan ba, muna kallon ka munafiki ne. Dole ka fito wallahi kai magana. Allah ba magana hucewa, tunda mun ja maka aya ka fassara da matsayin alƙalam, dole yanzu ka fito ka gaya mutane kuma yanzu halin da ake ciki. Amma in ba haka ba, kai ka ja kaya ka yi shiru, wallahi baka isa ba.
Mana Muslim Muslim din ma ai shi wanda aka
To nan zan zo, kwantar da hankalinka. To da ya tashi, Allah ya tashi rufa mana asiri da sai Muslim Muslim din, maimakon ana tanin a zo a yi kamfen da shi, shi wanda da waɗannan Kiristoci da Inyamurai suka fito suna ta surutu da kan su ma nan gaba za su yi menene, Kiristan ticket. An gane ko? To cikin taimakon Allah kawai shi wancan da aka ɗauko mataimakin shugaban ƙasan, Shi mataimakin wannan mara lafiyan da a ɗauko don su haɗu da musulunci, sai an haɗa da musuluncin wannan da na wancan, sannan ibada musulunci guda mai kyau. Da a ɗauko shi ya zo, to shi ma 'yan jarida da suka jona mai kyamara, ashe shi har ya fi wancan rashin lafiya. Tun nan kawai malam, yanzu duk wani musulmi da ya kaga ya zaɓi waɗannan mutanen, wallahi baya kishin kansa. In kaga musulmi ya zaɓe su, wallahi bai kishin musulunci. Yana fitowa abin da ya ce bayan 'yan jarida sun mai tambayoyi, ya ce shi fa bai zo a matsayin mataimakin Tinubu don yi musulunci ko ya kare musulunci ko ya taimaki musulunci da musulmai ba. Mai taimakon musulmai ko musulunci shi da sarkin musulmi. Shi bai zo don wannan ba, ba kare addini ya zo yi ba. Jama'a, haka ya faɗa ko ba haka ba ne? Ya ce ba abin da ya zo yi ba kenan. To kaga ashe malamin da zai fito yi mana campaign da za a yi musulun musulun, ko ɗan siyasa zai ce ai yanzu wannan ticket ne na musulmai, kaga yanzu ya kamata ya san cewa musulmai fa ba su da wani wakilci a cikin wannan tafiyar. Shi dai wancan dama gazawar shi ta sa aka nemi wani musulmi. Wannan musulmin da ya ɗauko ya ce ku tafi gurin sarkin musulmi, shi ba wakilin ku ba ne, shi bai zo don i musulun musulun ba. Ya ce ya ware wajen biliyan nawa ya gina coci ma da bai san adadin su ba. Da haka shi bai zo don i wa musulunci aiki da musulmai ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda ka ce baka zo don ka wakilce mu ba, ka tabbata ba za ka ga ƙuri'an mu ba wallahi. Ku gaya ma Kashin Shatima, tun da shi ba wakilin musulmai ba ne, wallahi musulmai ba za su zaɓe ka ba. Kashin Shatima yake ko? Wallahi mu ba za mu zaɓe ka ba, kuma ƙuri'ar ka, ƙuri'ar mu haramun ne wallahi mu dangwala maka. Ƙuri'ar mu za mu dangwala mu wanda yake son mu ne, da wanda ya zai wakilce mu, da wanda ya zai wakilci musulmai da musulunci. Amma tun da ba musulunci da musulmai za ka wakilta ba, wallahi da duk wanda za mu gaya masa ya ji, wallahi ba zai zaɓe ku ba. Wannan shine kuma abin da za mu ci gaba da yi. Ai yau zaɓen saura wajen wata 7, kuma muka fara tun yau, kuma daga nan har wata 7 abin da za mu ci gaba da yi kenan. Za mu zuba daga mu har da mu har ku. Wallahi daga da mu ko mu ko ku za mu gani daga nan har wata 7. Ai shi sa muka faro da wuri wallahi, saboda in ba a ji ba yau, za a ji gobe. In yau wannan bai ji ba, gobe zai ji na jibi. Ai dan haka mu fara da wuri. Wallahi Kashin Shatima, ƙuri'ar mu ba taka bace, ƙuri'ar musulmin arewa ba taka bace. Yawwa, da kai da wannan mara lafiyan, tunda ba wakilan musulunci ba ne ku, wallahi ba mu ba. Kuma wannan shine da'awar da za mu ci gaba da yi wa maza da mata a majalisanmu da makarantun da suke ƙarƙashinmu da duk inda mu samu damar yin magana, tunda 'yan Najeriya ne mu. To shi yasa wajibi ne kuma dukkan malamai, in dai ba munafunci ba, su fito su yi wannan karatun da muke yi. Duk wanda ya fito ya ce shi ba wakilin musulmai ba ne, to ai ya kamata musulmai su nuna su ma ba nasu ba ne, kuma ƙuri'ar su ba tashi bace. Musamman malamai a majalisai, wajibi ne a fito a yi wannan karatun, wajibi ne a fito a yi wannan yaƙin. Shi yasa Imamun Nasa'i, Imamu Muslim da Imamun Nasa'i sun fitar da wani hadisi a cikin littafin su. Imam Muslim ya fitar da shi mujalladi na 3, hadisi na 1472. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi ay yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahu. Lallai yadda al'amari yake, haƙƙi ne, wajibi ne, tilas ne, dole ne. Innahu lam yakun nabiyyun, babu wani annabi da ya kasance qabli, kafin zuwa na, inji manzon Allah, illa kana haqqan alaihi, face haƙƙi ne, wajibi ne akan wannan annabin, ay yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, ya nunar da al'ummarsa akan abin da ya sani alkhairi ne zuwa gare su. Wannan wajibi ne akan kowane annabi. To waɗannan malamai su ne wakilan annabawa, li'anna ulama warasatul anbiya. Da haka wajibi ne akan kowane malami ya nuna ma al'ummarsa, mutanensa, abin da zai zama alkhairi a gare su. Wa yunzirahum, kuma ya gargaɗe su, sharra ma ya'lamuhu Lahum, sharrin da ya sani zai faru a gare su. Shi sa wannan sharrin da ya tunkaro mu muka fara gargaɗi akai don mu sauke nauyin da Allah ya ɗora akan mu. Wallahi zaɓar mutanen nan ba ƙaramin sharri ba ne. In ma suna da wani alkhairi, wallahi Allah ya ɓoye mana shi, amma sharrin su wallahi a bayyane yake. Ka fito dai ƙarra ka nuna kai ba wakilin musulmai ba ne, to ai ba sharrin da ya wuce wannan. Annabi ya ce wa inna ummatukum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha. Annabi ya ce wannan al'ummar taku wannan an sanya zaman lafiyanta fi awwaliha, wajen bin na farkonta. Al'umma ba za ta zauna lafiya ba har sai ta bi na farkonta. Abin da nake so mu fahimta a nan shine mu yarda da magabatanmu, al'awwam, al'umma, sauran jama'a su yadda wannan kiraye-kiraye da malamai suke yi, a yadda a yi musu da'a, a yi musu biyayya. Zaman lafiyan al'umma yana bin na gaba da su ne. Kar wani ɗan siyasa ya hure maka kunne ka fi jin maganar shi sama da ta malaminka na addini. Wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha. Annabi ce ƙarshen wannan al'ummar wasu bala'o'i za su shafe ta da wasu al'amura da suke na kyamata, wasu abubuwa na kyama munana. Da haka wannan shine abin da muke wayarwa da mutane kai akai ko da yaushe. Kuma wannan da'awa ya fara ta muka yanzu, duk inda kaga mun zaga lungu da sako sai mun isar da wannan saƙon. Duk abin da za mu yi magana da shi kuma sai mun faɗakar akan irin waɗannan matsaloli. Da haka wajibi ne ya ku jama'a mu sani shi tsaye, mu san cewa dole za mu fito mu yi zaɓe. Maganar wai ba za a yi ba bata taso ba. Wanda duk yake jin an zalunce shi, an cuce shi, an hana mai gurin zama, an hana mai hanya, an hana mai karatu, an hana mai, an hana mai, yayi haƙuri ya fito lokacin ramawa yayi. Eh, kar ka koma gida ka zauna ka ce wai kai an zalunce ka, a ka fito. Ka kuma sani idan ka ƙi fitowa, hatsarin da za ka aukairi ake yanzu, to sai ka zaɓe su. In ka yarda cikin sharri ake, to ka kauce musu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Za mu takaita a nan sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Ranar Asabar insha Allah za mu yi muhadara akan aƙida ta Shi'a, kuma akan abin da ya shafi Tasu'a da Ashura. Insha Allah za mu yi magana akan Shi'a sati mai zuwa da yardar Allah subhanahu wataala. Ranar Asabar, ran Lahadi sai a ci gaba da karatu da yardar Allah subhanahu wataala. Abin da mu na daidai Allah ya ba mu lada a cikinsa, wanda mu yi a bisa kuskure Allah muke roƙo ya gafarta mana, iyafe mana kurakuranmu. Wa bi hadal qadari kifaya, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.